Bakin aurenki, a bakin aurenki kin je, a bakin aurenki, a bakin aurenki kin je. Lallai na rantse sai mai zuciya yake samun haiba. Kuwa ko ina yana sai an nuna lallai. Mai kyawun hali in ya gamo da muguwa sai ta nuna lallai.
Ummi.
Barjajjen dutse to ku kira shi marmara ko kuwa burji ya fi.
Ummi.
A bakin aurenki, a bakin aurenki kin ji, a bakin
Ummi. Ummi, ke kuma me ya haɗa ki da kayan shaye-shaye?
Shaye-shaye kuma magani ne fa.
aurenki, a bakin aurenki kin ji. Sama ikon Allah.
Ƙwarai na san maganin mura ne. Tunda likita ne ni kin sani. Amma ire-iren mutane irin ki bara gurbi su suke amfani da shi ta wani sigan na daban. Dan Allah ne ya haɗa ki da wannan maganin mura.
Kako, jiya ne ko ban da lafiya. Shi ne fa na je na siyo magani zazzaɓi da ciwon kai ya damuna har da mura. Shi ne na siyo magani fa na sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba, haba Ummi. Wannan wace irin rayuwa ce? Wato ke dai gaba ɗaya ma duk yanda mutum yake tunani ke al'amuranki sun wuce nan, abubuwan naki sun zama azima. Amma Ummi, wannan hanyar da kika ɗauka wallahi ba mai ɓullewa ba ce. Kina mace, kina mace. Wannan bai kama da ke ba.
Kai kai kai, wai tsaya in tambaye ka, kai me yasa abun magana baya maka kaɗan ne? Kai ka cika kai irin wa'innan ka dinga cici ka mata maganganu. Ni ba na son irin haka, ba na so.
Yanzu wannan shine bai kai abin magana ba? Anya kina neman albarka kuwa?
Na gaya maka ka daina min baki, ba na son baƙin baki, na sha gaya maka.
A bakin aurenki lamarin duniya yana ban mamaki nima.
Ba na son baki fa a rayuwata ni.
Amar ban tsoro ce, wai ashe ban kasa ana taka amanar aure. A bakin aurenki, a bakin aurenki kin ji.
Falmata, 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 Falmata ki ya guri.
To gashi sai a
To malam.
kai mata.
To Allah ya saka.
Sha za ta yi kawai.
To shikenan.
Eh.
Na gode malam. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara girma.
To ai Allah za a godewa. Tunda Allah Ubangiji shine ya tsugunar da ni a nan wajen. Kuma ya tsugunar da ni ne saboda in taimaki bayansa, in taimaki al'umma. Kuma ka san dama ana cewa malamai magada annabawa ne.
Haka.
To saboda haka wannan ba sai an yi min godiya ba kuma ko an ba da wani abu. Sai ta sha.
To shikenan malam.
Eh, dai kai mata fatan mu dai Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Amin.
Eh, Allah ya sauka.
Amin. To shikenan. Zan tafi.
To Allah ba mu alkhairi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi.
Ummi, yanzu abin da kika yi kina ganin ya dace kenan?
Yanzu kuma me na maka? Daga shigowarka sai ka wani kama ni da faɗa.
Haba Ummi, in shigo gidan nan in yi sallama ko amsa min sallamar fa baki ba. Na zo na zauna, ki kawo min abinci ya gagara ki, ko da ba abinci ba ko ruwan sha ne kya kawo min.
Sai mai zuciya yake samun haiba lallai. Mai munin hali shi kuwa ko ina ya je sai an nuna lallai.
Kin san cewa duk lokacin da zan dawo daga ofis da yunwa nake dawowa.
Mai kyawun hali in ya gamo da muguwa sai ta nuna
Ayya, ka yi haƙuri. Abincin ya ƙare, dama iya ciki na kaɗai na dafa.
Ummi, an fita daga gidan nawa ban ci komai ba, sannan in sake dawowa cikin gidan ban ci komai ba.
lallai. Murjajjen dutse to ku kira shi barbara ko kuwa
Anya kina neman albarka kuwa?
Wannan wani irin magana ne haka? Saboda ban dafa maka abinci ba, shine kake nuna ka saka min bakin baki a rayuwata, kaga malam bana so.
Shikenan. To dan Allah ki taimaka ki tashi ki dafa min ko da indomie ce, yunwa nake ji wallahi.
A bakin auren ki, a bakin auren ki kin ji.
Wallahi na gaji, ba zan iya dafawa ba.
Ikon Allah ko waɗanga ta mikiya sai ya sauke kunji.
Tashi ne.
A'a, kaga. Ba na son gaskiya ka bata min gas ne, saboda ran da ka shiga ka dafa duk sai da ka lalata min kicin, ka sa min aiki. Duk abin da ka taba a cikin kicin ɗin ka tabbata wallahi ka wanke shi. Saboda gaskiya ni ba za ka zo ka ɗora min aiki yanzu yanzu na tashi ina wani wanke wanke da rana ba.
A bakin auren ki lamarin duniya.
Kin sha wahala. Yadda aka yi wallahi kin ji jiki kuma kina buƙatar taimako. In Allah ya yarda ni zan taimaka miki.
Na gode. Allah ya saka da alheri da ƙoƙarin taimaka min da kake. Dama Ubangiji Allah ya tsine wa mai tare da su ma kowane ne shi.
Ƙwarai kuwa, ita fitina a kwance take, duk wanda tashi ta to Allah ya tsine masa kowaye shi. Ki faɗa ki ƙara faɗa. To dai na ga kamar alama kina jin yunwa. To bari yanzu nan zan je in samo 'yan dabaru in kawo miki saboda ki ɗan gyagije. Sannu kin ji? Kai Allah sarki. Sannu. Kai, waye nan, waye nan? Ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa. Salamu alaikum. Malam Idi. Malam Idi.
Wane ne?
Haba Malam Idi, gwarmai mai gadi ne da Allah. Gwarmai ne. A'a. To kuma in banda kai ma baka san wane ne a waje ba, dan ka fitar wannan me zai yi?
A'a, a'a, a'a.
A'a, amma kana da gaskiya.
To.
Na yarda da ra'ayinka.
Lafiya.
Dan Allah Malam Idi taimaka min za ka yi. Tsire nake so na 500 ka zuge min ka sa min a leda in tafi da shi yanzu.
A wannan daren me za ka yi da tsire na 500?
Zan yi maka bayani, baƙuwa na ta zo a uzurce da yunwa. So nake ta ɗan cin samu kuzari. Dan Allah ka taimaka min ka zuge min na 500. Dan Allah Malam Idi. Dan Allah zuge min, zuge min dan Allah.
To,
Wannan ai ya kamata ka arawa Malam Idi. Kai. A ce su taho da ya kwanton ɓauna. Allah kawai ya ɓace rana. Allah ya kawai ya ɓace rana. Ah, suna ganin mutum lange-lange mai ramin keta.
Gashi.
Ai Malam Idi, ai wannan da na riƙe. Ciya ina ma su batan hanya su taho.
Ai ba ka jin tsoron dare ne?
Malam Idi, to ai dare na gada. Ai ni tafiya dare ba bani abun nan yawwa.
In ke biya ka samu, dan Allah dan Annabi da safe ka bani 400 na, kasuwa zan je ana bi na bashi da yawa.
Kar ka damu, akwai biredi da ka siya wanda za ka amfani da safe ka bani da safe sai in bayar ka sayi wani?
Ai ba komai dai.
To babu ruwa nan ko ɗan fiye wata haka?
Babu, dare ne.
Ni ko wa zan ƙwanƙwasa mai fiye wata yanzu? Ga? Kayya in ta danna shi ma zai yi. Kawai zan ga danna haka. Na gode, na gode, na gode, na gode, kar ka damu. Ku kuna bacci muna kula da ku. Hai. Salamu alaikum. Kai. Sannu baiwar Allah. Na barki a zaune ko kin ga na jima. Duk anguwan ne duk wani mai sayar wannan abu da ke gani ya tashi. Yanzu wannan ma tsire ne kin gan shi nan. Can na zai tsallaka wani makoci na can na tsallaka na tashe shi. Na ce da yadda za a yi a samo tsiren nan. Shine kika ga an samo shi haka.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ba komai wallahi, ba komai. Ai duk wanda ya Allah zai masa. Ba komai. Ke da ci. Eh, ai dai ka taimaka to kai ma sai Allah ya taimake ka. Eh. Sannu. Sannu kin ji? Ki ci, ki danna. Ni so nake ga kin fara tsalle-tsalle ne kamar ɗan jaki. Sai dai kuma ruwa ko? Sai dai ruwan nan ina ga sai da na jarka. Mu je, mu je, mu je. Ai kin gaji. Dole ki je bacci. Wallahi kin gaji. Daga kafa mu je in je. Ki daga kafa mu shiga ciki mana. Tafiya ce kan ba kya so.
To yanzu ina za mu je?
A'a, to ke kuma ruwa Allah yanzu da kika ɗibo wannan gajiyar kika gaji ai kina buƙatar ki kwanta.
Mu je ki kwanta, kina buƙatar hutu ai, mu je ciki. A'a, kin ga nan zaki bi, ga hanya nan. Kin gaji sannu. Kai.
A gwarmai.
Ah, akarmakallahu.
Nan da ƙoƙari gwarmai.
Akarmakallahu.
Aka da ƙoƙari.
Akarmakallahu.
Lafiya.
Amma lafiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Ai aikin nan naku mutane suna bacci ko kuma kuna kaiwa kuna komowa kuna gadin su. Gwarmai, aikin nan naku biyan ku sai dai Allah. Duk ɗan abin da za a baku dai to bai fi ɗan tukuici ba ne.
To wallahi, to malam, mu ba abin da muke buƙata sai dai a samu addu'a. Da an je an yi sallah a samu addu'a. Inda kaga yanzu gashi malam sallah zaka je, ni kuma ina nan ina kan aikin al'umma. Eh, a dinga samu addu'a malam. Eh, a dinga samu addu'a, bari in buɗe.
Wani da ƙoƙari gwarmai ta ya zama yi.
Za a shiga masallaci ko? Ta bari in buɗe malam.
Zan je in ɗebo ruwan.
To, ɗan nan, yanda ka taimaka min, Allah ya taimaka maka lokacin da kake neman taimako.
Amin Umma.
Ai tun da na sha wannan ayar Allah nake ƙara samun sauƙi, nake daɗa jin sauƙi.
To alhamdulillah.
To kuma Allah ya maka albarka.
Amin Umma, amin.
Kai ma Allah ya baka mai maka.
Amin amin.
Allah ya baka mai maka.
Amin Umma.
Na gode, Allah ya yi albarka.
Dama na yi sallah ne na ce bari in zo in ga jikinki.
A to na gode.
Bari in je in ɗebo ruwan ko?
To, ɗan nan, yanda ka taimake ni, Allah ya taimake ka lokacin da kake neman taimako. Allah ya tallafa maka.
Amin Umma.
Allah ya dubi lamarinka.
Amin.
Allah ya dubi lamarinka.
Amin Umma.
Alhamdulillah. Allah ya kiyaye.
Na gode Umma, amin. Zan je in ɗebo ruwan.
To, Allah ya kiyaye. Allah ya shiga lamarinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin zamani ne muke cikinsa wanda babu ɗanɗanon aminci ko masƙalar zarratin a cikinsa. Yanzu a ce ɗan mutum ya zama ba shi da wata daraja, ba shi da wata ƙima. A ce a ɗan mutum ba dabba ba, ɗan mutum ba kare ba, ba mushen kare ba. Amma a ce a zo a jefar da shi a inda yake magudanar ruwa. Ana zubar da mushe a wajen da kashi da shara, nan za a zubar da ɗan mutum. Haki. Wannan wani irin zamani muke ciki ne wanda ba a kallon daraja da ƙima irin ɗan mutum. Wannan yarinyar, duk wanda ya kalle ta ya san 'yar gata ce ita, domin a jikinta babu alamar rama ko misƙal zarratin. Amma aka rasa wanda zai tausaya ko da sau ɗaya ya zo ya dubi darajar numfashin da Allah Ubangiji ya mata, kuma duk inda ta fito wannan yanayinta ina nuna mumina ce ita, musulma ce ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa asarar mumini ƙwaya ɗaya a duniya a wajensa ya fi girma akan tafiyar duniyar gabaki ɗayanta da abin da ke cikinta. Allah ya saka muku alheri da kuka ɗauko ta. Kuma Allah ya saka maka alheri da ka ɗauko ta. Abin Nake so ka je, wataƙila mahaifiyarka ko tana da wani abu za ka yi mata. Amma in Allah da idan hankalinta ya dawo, wataƙila ma san dalilin abin da ya sa aka jefar da ita ko ta kwanta a cikin gudanar ruwa.
Falmata baiwar Allah, ki haƙuri za ki cirewa, ki juriya ko ba daɗewa bawa za ya zama sarki. Falmata, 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 Falmata ki haƙuri.
Na tabbata Falmata kina yin wannan kuka ne, kina zubar da hawayenki saboda irin ƙaddarar da ta faɗa miki, saboda irin matsalar da kika tsinci kanki a cikinta. To babu abin da zan ce illa in yi miki wasici da haƙuri da irin halin da kike cikinsa. Ni da kika gani a cikin wannan matsugunan da na ajiye ki, a irin wannan halin nake nema. Na rasa iyalina, ma'ana na rasa matata, na rasa 'ya'yana, na rasa dangina, ba da kowa a duniya. Abin da ya rage kawai ni ma ba a jefar da ni.